A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. A shiri da yake zuwa muku mai taken kissoshi da darussa, shiri da yake kawo muku kissoshi a ƙarshe. Baƙi da muke tare da su a cikin zaure ɗin su fito mana da darussa da suke cikin kissoshi ɗin domin yin amfani da waɗannan darussa ɗin domin kyautatuwar rayuwarmu ta wannan duniya da samun makoma mai kyau a ranar gobe kiyama. Kamar yadda kuka sani, al'adan shiri ɗin mukan kasance tare da baƙi waɗanda suke fito mana da kissoshi ɗin ko darussan da ke cikin kissoshi ɗin a ƙarshe, wanda za mu koma gare su domin su gabatar da kansu. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Zainab Maina Bukar.
Na'am, Zainab Maina Bukar, barka.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Fatima Maina Bukar.
Fatima Maina Bukar.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Najma Muhammad Ibrahim.
Najma Muhammad Ibrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Ma'asuma Jamil Yusuf.
To, Ma'asuma Jamilu Yusuf. To, masu kallon masu girma, bakin da muke tare da su kenan a cikin zaure ɗin, wanda a ƙarshen kisan insha Allah zai zama sun fito mana da darussa da suke cikin kissoshi ɗin. A yau za mu kawo kissa ta ɗaya daga cikin annabawan Allah, wanda Allah Maɗaukakin Sarki bisa luɗufinsa yake turo su ga wannan duniya domin su shiryatar da al'ummansu zuwa ga hanya madaidaiciya, su tsamar da su daga kuskure da son rai da saɓo da abubuwan da suka kama da wannan, zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ke da buƙatuwa, abin da ya halicce su domin shi. Wannan ko ba kowa ba ne illa Annabi Shu'aib alaihi salam, wanda zai zamo a yau kissan namu akan abin da ya shafi al'ummansa ne da rayuwansa. Mun san Annabi Shu'aib? Mun taɓa jin sunan ko? Annabi ne daga cikin annabawan Allah waɗanda Allah yake turo mana su domin su yi mana gargaɗi kuma su yi mana bushara cewa ga abin da za mu yi, ga abin da bai kamata mu yi ba. Wa'inda su 'yan saƙo ne daga wurin wane? Wa yake turo su? Kansu suke tashi da kansu?
Allah.
Yauwa, ba da kansu suke tashi kawai su ce su annabawa ba ne ko? Ma'ana Allah ne maɗaukakin sarki yake turo su ya ce masu ku zo ku shiryatar da al'ummanku bayan al'umma ta lalace, ce su taso su zo su shiryatar da wannan al'umman nasu, ya kuma ba su hujjoji da dalilai da za su gabatar ga waɗannan al'umman nasu domin su gamsar da su, domin su bibiye su, su yi koyi da su domin rayuwansu na duniya ta yi kyau da rayuwansu ta ranar gobe kiyama, lahira kenan ko? To shi Annabi Shu'aib alaihi salam, Allah ya aiko sa cikin al'ummansa, wanda wannan al'umma ɗin al'umma ce wacce ta sanu da yin wasu munanan halaye. Kamar yadda muka sani, daga cikin ayyuka da annabawan Allah suke zuwa su yi shine me? Su nuna ma al'umma cewa wannan hali da kuke yi mummuna ne, ku bar shi. Wannan abu da ba ku yi kyakkyawa ne, ku yi zai amfane ku ko? Abin da zai amfani wannan al'umman su faɗa masu, abin da zai cutar da su su faɗa masu, kuma su gargaɗe su da cewa idan suka yi tun a duniya ga sakamakon wannan mummunan abin da suke yi, sannan ga sakamakonsa a ranar gobe kiyama ko? Wannan shine abin ɗaya daga cikin ayyukan da annabawa suke yi ko? Su zo su yi gargaɗi kuma su yi bushara. To shi ma Annabi Shu'aib alaihi salam, gargaɗi shine su ce masu kada ka yi kaza, idan ka yi kaza ga sakamakon shi, wani ƙila ma su ce ga sakamakon da zai haifar a duniya, sa'an nan ga makoman wanda yake irin wannan a lahira. Don haka sai ya ce maka kar ka yi, ya gargaɗe ka kenan ko? Ko kuma ya ce maka ka yi kaza, ya kwaɗaitar da kai kenan. Ya ce ka yi kaza saboda idan ka yi kaza Allah Maɗaukakin Sarki yana son ka yi kaza, saboda yin kaza ɗin nan zai amfanar da kai a rayuwanka na duniya, sannan ga wani fa'ida da za ka samu a rayuwanka na lahira. Wannan shine gargaɗi da bushara ko? Bushara ya ce maka to Allah ya tanada maka gidan aljanna, ya yi maka kaza, ya tanada maka kaza idan ka yi irin wannan aiki. Sannan ya ce maka ya tanada maka wuta idan ka yi irin wannan aikin ko? Zaɓi yana komawa gawa ga ɗan adam a karan kanshi ko? Ko ya yi wannan ko ya yi wancan, duka zaɓi yana hannun shi ko?
Wanda ƙarshe kuma abin da zai tarar ko sakamakon da zai gani a wannan duniyan sakamakon wannan aikin nashi ne. Haka nan abin da zai gani a lahira sakamakon menene? Wannan aikin nasa ko? Duk da ba a ɗaga abin, mutanen gida ba sa ji, za su ce to wannan ko ƙila ko ba su ci abinci ba ko? To ku dinga ɗaga abin in ana magana. To Annabi Shu'aib alaihi salam shi ma haka ne. Al'ummansa wata al'umma ce ana kiransu ko mu ce ƙabila ne aka ce Allah ya aika shi zuwa gare shi. A ƙabilan su ana kiransu Madiyan. Wannan Madiyan ɗin ƙabila ce wacce take wurin Palestine, suna nan a wannan wuri ɗin. Sai zamto suna da wasu munanan halaye. Daga cikin munanan halayen akwai yin ƙwange. Mun san ƙwange? Tauye mudu. Idan misali yana son in sayi shinkafa, kasuwa zan je ai ko? Akwai ma'auni da suke auna wannan shinkafan ƙila ko? Ko sikeli ko? Da suke aunawa, sai in ce ko ina son kilo ɗaya ko ina son mudu ɗaya ko ina son abu makamantan haka ko? To al'adansu shine idan za su siyar ma mutum, ɗan kasuwa idan za su siyar ma mutum hatsi, suna da mudu ko mu ce tiya guda biyu. Akwai na farko wanda su suke siya daga wurin wasu. In za su siya sai su zo da babban mudu wanda ya fi ƙarfin wanda suke siyarwa, sai su sa, kaga sun samu da yawa fiye da yadda in za su siyar ko? In kuma za su siyar sai su ɗan mammola shi, sai ya zama bai tara da yawa ba ko? Lokacin da za a ɗiba za ka ga kamar an ɗibo da yawa, amma menene? Ɗan kaɗan. To wannan ai mummunan hali ne ko? Tunda kai ma idan za ka je ka siya, in shi ma idan zai je ya siya, ai ba zai so a bashi wannan mai molewan ba ko? Yana son a bashi cikakke ne. To kaga ya zama zalunci, me zai sa shi ya yi haka? To wannan shi ake ce ma tauye mudu ko? To suna yin irin wannan. Na biyu kuma sukan je, saboda a zamanin baya kamar yadda muka sani akwai abin da ake ce ma karafka ko? Wanda za su je wani gari, 'yan kasuwa ne ƙila ko matafiya za su je wani wuri sai su yi tawaga. Saboda idan mutum ya je shi kaɗai wataƙila ya haɗu da namomin daji ko kura ko zaki ko wani abu ta mishi kace-kace ko 'yan fashi ko? To irin haka ne sai sa sai su taru. 'Yan kasuwa za mu je gari kaza da suke da abu kaza mu siyo, to za mu sa rana mu samu wasu su zamo su suke ba mana gadi, wasu suna mana hidima, sai mu je har mu je mu dawo. Sai ya zamo a cikin tawaga ba ɗaiɗaiku ba. To su sun yi ƙarfin da ba wai ɗaiɗaiku ma suke tarewa ba. Su waɗannan mutanen na nawa ne? Na Annabi Shu'aib alaihi salam. Su al'umman da aka tura shi gare su ba wai ɗaiɗaiku ma suke tarewa su yi masu ƙwace ba, har irin wannan tawagan da suke ganin cewa to yanzu mun samar da tsaro, mun samar da wanda za su kare mu da me, sai su je su kashe na kashewa, su kama na kama. Kamar yau da muke cewa 'yan fashi ko? 'Yan fashi me suke yi? Mutane na mota su je su tare su ko suna tafiya za su wani wuri su ƙwace musu dukiya, su ƙwace da abin da suke da shi ko? To kamar haka, irin haka suke yi. Sai su je su tara irin wannan karafka ɗin, sai su tare su, su ƙwace dukiyan 'yan kasuwan ciki, ko kuma in kaya ne ma suka siyo su ƙwaƙƙwace irin wannan abubuwan. Wannan irin shine mummunan halin da suke yi wanda suka fi sanuwa da shi guda biyu. Na farko mun ce me suke yi? Me suke na farko? An mance? Menene? Wa za ta faɗa mana me suke yi? Mun ce suna tauye mudu. Suna tauye mudu ko? Idan za su sai abu za su siya da ma'auni na daban, in za su siyar su siyar da ma'auni na daban. Abu na biyu da suke yi, fashi, fashi da makami. Su tara matafiya, su ƙwace dukiyansu, su ƙwace kayan da suka zo da shi, wani lokacin ma su kashe su. Waɗannan abubuwan guda biyu da suke yi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to sai ya tura masa ɗan saƙo daga cikinsu, shine Annabi Shu'aib alaihi salam. Annabi Shu'aib da ya zo sai ya ce musu to kun ga ni ɗan saƙo ne daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ya aiko ni ne domin in hana ku wasu munanan halaye da kuke yi wanda zai zamo ya cutar da ku a rayuwanku na duniya, Saboda abin da kuke ƙwacewa, me kuke da shi? Ci kuke yi, kuna cin haram ne ko? Zai zamo ka ginu da haram, haram ne ya zamo jiki da fatan abu. Sun ciyar da 'ya'yansu da haram ko? Kuma haram ai yana da tasiri a rayuwa ko? Zai zamo rayuwar al'umma ta lalace. Na biyu, shi ma wanda suke tauye mudun, shi ma menene? Shi ma zalunci ne. Saboda shi su ɗin ba za su so a yi musu irin wannan ba ko? Abin da ba za ka so a yi maka ba, ai bai kamata ka yi ma wani ba ko? A rayuwarmu na yau da kullum haka ne. Ko da ma mutum baka amfanar da shi ba, amma kar ka cutar da shi ko? Abin da ba za ka so a yi maka ba, kar ka yi ma wani ko? Ko ba haka ba? Yauwa. To shikenan sai ya je ya same su ya ce musu to shi Allah Maɗaukakin Sarki ya turo shi gare su. Kuma abin da yake umurtansu shine su daina waɗannan abubuwan da suke yi. Sannan su gane cewa Allah shine mahalicci, su daina bautan gumaka da suke yi, su daina yin abubuwan da suke yi, su komo ga Allah, su zamo bayin Allah na gari. Kamar yadda duk annabawa suke zuwa su yi kiran mutane zuwa gare shi ko? Shikenan me za a yi? Maimakon su ce sun gode sun amsa, kamar yadda dukkanin annabawa da yawa mutanensu ba sa maraba da su in suka zo ko? Saboda ya zamo suna da wasu ɗabi'u ne wanda wannan ɗabi'un ake son a canja. Lokacin da kake son ka canja ɗabi'an mutane yana da wahala ko? Sun ƙila ma su ce maka mun gada kaka da kakanni kaza kaza, ka zo ka ce za ka hana mu ko? To irin haka ne shi ma. Shikenan sai suka tsane shi, suka fara yi mashi, suna zagin shi, suna ci mashi mutunci, suna mashi abubuwa duk da bai kamata ba. Wanda shi ya zo ne domin me? Ya ceci rayuwansu, ya sanya su su samu kyakkyawan sakamako a duniya ko? A cikin ayyukansu ya zamo abubuwan da suke yi abu ne mai kyau wanda za su ga sakamakon shi, sannan a ranar lahira kuma su tsira ko? To amma da yake sun jahilci wannan, ɗan adam yana ƙin abin da yake jahilta ko? Idan ya jahilci abu sai ya ta faɗa da shi. Shi ya zo ne domin ya cece su, su kuma suna ganin ya zo ne mene? Ya kauda su akan abin da suke yi. To ɗabi'an ɗan adam ne yana ƙin abin da ya jahilta. To shine sai suka shiga yin hanyoyi, wasu daga ciki 'yan kaɗan masu hankali suka ga cewa lallai fa abin da yake faɗin nan haka ne fa. Tunda ni ma yanzu idan zan je wani wuri inda za a tare ni a ƙwace min abu, ai ba zan so ba. Sannan inda zan je siyan abu, a zo a yi min haka a bani ɗan kaɗan, in dawo gida in auna in ga bai kai yanda ake yi na gaba ɗaya ba, kaga ai ba zan so ba. Su ce to ko don wannan ma ai kaga mu ma ba za mu so a yi mana ba, don haka mu zo mu amsa wannan kiran. To sai ɗaiɗaiku ɗaiɗaikunsu sai wasu daga ciki suka amsa wannan kira ɗin, wasu kuma ba su amsa ba. To za mu je hutu mu dawo. In muka dawo za mu ji cewa waɗanda ba su amsa ba yaya Allah ya yi da su a ƙarshe, koko daga baya sun amsa ɗin ko yaya aka kasance. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Su kallon masu girma, barkamu da dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu ɗin muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken ƙissoshi da darussa, wanda muke kawo muku ƙissa a ƙarshe mu fitar da darussa da suke cikin ƙissan domin yin amfani da wannan darussa ɗin domin kyautatuwar rayuwarmu ta wannan duniya da ranar gobe kiyama. Kafin tafiya muna kawo ƙissan ɗaya daga cikin annabawa.
Annabawa.
Wane sunan shi muka ce?
Annabi Shu'aib.
Annabi Shu'aib alaihi salam. Muka ce an tura shi zuwa ga ƙabilansa. Mene sunan ƙabilan nan? Mene sunan ƙabilan? An mance. Mun ce sunan ƙabilan Madiyan ake kiransu ko?
Eh.
Yawwa. Su kuma mutanen garin ana ce musu Ashabul Aika. Aika ɗin yana nufin da yake suna da gona, wata gona mai kyau, suna da yanayi mai kyau da idan suka yi noma, noma yakan fito ya yi kyau, ya yi ban sha'awa ko? To wannan wurin da suke shi ake kira da aika ɗin, shi sai ake ce musu ma'abota aika ko ashabul aika, sunan su al'umma ɗin.
Eh.
Mun ce da ya je ya isar musu da saƙo sun ce sun gode ko? Suka amsa mashi suka, ha?
A'a. A'a.
Oh, ba su amsa ba? Me suka yi?
Eh. Suka ce su ba su yarda da addinin da ya kawo musu ba.
Yawwa, suka bijire mashi suka ce wannan addini da ya kawo Ba su yarda da shi ba kuma ba za su yi imani da shi ba. Kuma abin da yake hana su na munanan ɗabi'u na yin ƙwace da ƙwace ma mutane dukiya matafiya, ko mu ce fashi da makami, da ɗabi'a na biyu da muka ce suna yi na tauye mudu da hana mutane hakkinsu da zalunci, shi ma nau'i ne na zalunci ko? Sannan da bautan gumaka, dukkaninsu wasu da yawansu sun ce mene ba za su amsa ba.
Eh.
Mun ce 'yan kaɗan ne suka amsa, suka miƙa wuya, suka ce to su lallai ko da ma ba ma haka ba ne, ai a hankalce ma ba kyau mutum ka zalunci ɗan uwanka tunda kai ma baka so me a zalunce ka.
A zalunce ka.
Don haka dole ne abin da za su yi, su suna ganin su ma za su taimaka ma wannan annabin Allah Shu'aib alaihi salam wurin ganin mene an kawo ƙarshen wannan matsala ɗin na waɗannan al'umma ɗin da ake kira da ashabul aika. A ƙarshe suka yi ta ƙoƙari su hana mutane da suka ga mutane sun fara amsan wannan saƙon. Kamar yadda muka sani, saƙonni da yawa haka ne. Duk lokacin da annabi ya zo za a sami mene waɗanda suke inkarin shi ko su cutar da shi, su cutar da mabiyansa. In ya suka ga ana yawa su ce su kawo hanyoyi da tsare-tsaren yadda za su hana wannan saƙon ya isa ga mutane. Haka ne ko? To shi ma haka ne, sai suka ce to duk wanda suka ga ya shiga wannan addinin za su kama shi, su azabtar da shi, su ci mutuncin shi. Mutane sai dai ma in za su shiga, su shiga a ɓoye, saboda za su duke su, su ci masu mutunci irin wannan. To haka suka dinga yi, haka suka dinga yi, haka suka dinga yi, shi kuma ya dinga masu wa'azi. Ƙarshe dai suka ce to su ɗayan biyu ne yanzu, ko dai shi Shu'aib alaihi salam ya koma ma addininsa, ko ya koma ma irin ɗabi'ansu da abin da suke yi shi ma irin yadda suka gada iyaye da kakanni, ko kuma su kore shi ya bar garin. Abu ya yi tsanani, tsanani ya yi tsanani har ta kai ga ƙarshe dai ta kai ga sun yanke shawaran dole sai dai su ɗauki ɗayan cikin biyu, ko dai ya koma addininsu ko kuma me?
Su kore shi.
Ko su kore shi. Suka dinga zaluntansu, suka dinga zaluntansu, shi kuma ya dinga kira. Ƙarshe dai har ya yanke tsammani da cewa za su daina wannan abin da suke yi. Sai ya roƙi Allah bayan izgili da suka dinga mashi. Sun dinga mashi izgili, suka ce kai da ka ce akwai Ubangiji, akwai Allah wanda ba waɗannan gumakan da muke bauta ma ba, ka ce masu su zo mana ya yi mana azaba mana in akwai shi da gaske. Ai akwai mutane irin haka ko har yanzu ma akwai su, za su ce su ba su yarda da Allah ba. Ana ce musu mulhidai ko? Ba su yarda da Allah ba. Ba wani Allah, wannan duniyan da muke gani duka kawai mun zo ne mu rayu mu mutu, ba wani tambaya, ba wani tashin kiyama. Don haka duk abin da suka ga dama za su yi ko? To suna kuma yawan masu addini izgili ko? Ce to inda Allah a cikin wannan rayuwar me zai sa kaza ya faru, inda Allah me zai sa kaza ya faru ko? To shine su ma irin waɗannan ne. Ya suka ce mashi to idan har ka yi abin da kake faɗi gaskiya ne, akwai wani wanda ya kamata a bauta ma ba waɗannan gumakan da muke da shi ba, ka ce musu azaba ya zo, azaba ya zo ya tafi da mu duka ya halaka mu. To ƙarshe suka dinga yin wannan, suka dinga mishi izgili. A ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko musu azaba. A karan farko abin da ya aiko musu da shi shine rana ya zamo mai zafi ta dinga ƙona musu fuska. Sai aka koma ana ta'adda, suka je wurin wannan abin bautansu suka yi ta'adda wai Allah ya janye, wai ko wannan abin ya janye musu, tunda su ne iyayen gidajensu ko su ne Ubangiji a wurinsu. Sai su koma suna addu'a cewa Allah, wasu cewa mene wannan gumakan nasu su janye musu wannan azaban da suke ciki. Bayan kwanaki 'yan kwana 7 shikenan sai suka ga ranan ya tafi, abu ya fara zuwa. Ashe ba su san azaban na ƙarshe ne zai zo ya ɗauke su ba. Sai hadari ya zo ya taru, suna ganin a to abu ya yi kyau yanzu, azaban da suke yi da suke ciki yanzu zai ɗauke. Shikenan bayan wannan lokacin azaba da suke tsammani zai ɗauke sai ko ya ƙaru, sai tsawa ya faɗo. Bayan wannan tsawon kuma sai ƙasa ta girgiza. To da yawansu a haka haka duka har ƙarshe dai Allah ya halaka su akan girman kan da suka yi Da ƙin biyayya ga wannan annabi da Allah ya aiko masu, suka lalace, suka zamo ƙarshen su ya zamo irin haka. Shi kuma Annabi Shu'aib alaihi salam Allah ya tseratar da shi, da shi da waɗanda suka bi shi. An ce yana da 'ya'ya mata ko? 'Ya'yan shi mata guda biyu, ya yi musu tarbiyya mai kyau, sun dinga kula da shi, kuma ya zamo mai kiwo, yana kiwo kuma kiwon ya yawaita sosai. To wannan tarihin annabin Allah Shu'aib kenan, wanda ya zamto watakila ta iya yiwuwa mun ɗauki wasu darussa a cikin tarihin nasa da ƙissan nasa, duk da ba tarihi ba ne zai zamo ƙissa ne. To a cikin ƙissan nasa zai iya zamowa mun ɗauki darussa. Za mu komo gare ku domin mu ji ko wasu darussa ne muka ɗauka. Bismillah.
Abin da ba za mu so a mana ba kar mu yi wa wasu.
Na'am, wato abin da ba za mu so a yi mana ba kada mu yi ma wasu. Ko da ma addini bai ce ba ko? Mu ƙaddara cewa addini bai zo ya ce kada ka cutar da mutane ba, kai ma ɗan adam ne ko? Ya kamata ka kalli mutane da irin wannan idon. Cewa to lokacin da zan yi abu in auna cewa to yanzu ni idan ni aka yi ma, kamar su da suke fashi ko? Sai su kalli cewa to yanzu idan da su ma za su fita neman wani abu ko kasuwanci, sai a tare su a ƙwace musu dukiya. Ya za su ji a ransu daɗi ko? Za su ji daɗi ai ko? Za su ji rashin daɗi. To in ya zamo kana auna abu da haka ko, zai zamo ba za ka kiyaye wurin cutar da wani. Ko da ma ba addini sosai, kuma addini ya zo ya ce maka kada ka yi. Kun ga ai kawo gyara ne ko? Addinin yana son ya kawo gyara ne a cikinsu, saboda ya zamo wannan ɗin ya dakata, kada ya zamo kai ma wata ran ka faɗa ciki an yi maka irin wannan. To mun gode sosai. Bismillah.
In mun shiga cikin haɗari mu rinƙa tuno Allah, muna yin roƙe shi ya fitar da mu cikin wannan haɗarin.
To in mun shiga cikin haɗari, kaga kaman waɗannan mabiya na Annabi Shu'aib alaihi salam sun shiga cikin haɗari ko? Sun damu, ana dukansu, ana ci musu mutunci, har da shi Annabi Shu'aib alaihi salam ko? To sai ya zamo mene, ya koma ga Allah. Dama Allah kuma shine ya turo shi, shi ɗan saƙon Allah ne. Allah kuma ya gani, sai ya zamto ya mene, ya sakanta masa, inda ya hutar da shi daga waɗannan miyagun mutane ɗin, tunda sun ƙi canzawa ko? Al'adan Allah Maɗaukakin Sarki shine cewa an mutane aka yi musu gargaɗi, aka yi musu gargaɗi suka ƙi, sai azaba ta zo ta same su. To bismillah malama.
Bai kamata mu rinƙa yin taurin kai ba yanda Allah ya taho mana da wani azaba mai tsanani.
Yawwa, taurin kai ba abu ne mai kyau ba. Musamman kuma wa ma aka yi ma taurin kan? Allah ko? Taurin kai ma Allah, Allah ya ce maka kaza, wanda shine ya halicci ɗan adam, shine ya san maslahan ɗan adam, shine ya san menene ya dace da rayuwansa ko? Sai ya zo ya ce maka kada ka yi kaza, ka yi kaza. Sai ya zamo mene, an yi taurin kai, sun ce la, har da izgili da cewa in ma da kwai wani Allah ma, to ya kawo mana azaba mana ko? Wannan duk nau'i ne na taurin kai. Nau'i ne na taurin kai da ƙeƙashewan zuciya da ido ya ƙeƙashe ko? Wanda har ta kai su ga wannan, kuma wannan ya ba su riba mai kyau ko? Yawwa, shi ya kawo ƙarshen su, ya zamo halakansu ta zamo sakamakon wannan taurin kan ne da suka yi da ƙin amsa kiran annabin Allah Shu'aib alaihi salam. To sai wane? Zainab tana da abu da za ta ce mana? Yawwa, to a ba Zainab. To bismillah. Bismillah, ƙawayenki na gida na jiran ki su ji cewa wani darasi kika ɗauka ki gaya masu su yi amfani da shi.
Darasin da na ɗauka shi ne.
To ai ba su ji. Ba su ji.
Darasin da na ɗauka shi ne duk wanda ya fi ka girma ya buge ka, ka yi haƙuri fa ka rama.
Eh. Ka rama? Sai ka roƙi Allah ya rama maka ko? Haka ne kuma fa ko? In wanda ya fi ka ƙarfi ya zalunce ka, ga wa za ka kai kuka? Ga Allah. Tunda su ma suna ganin sun fi mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam yawa ko? Sun fi su yawa, sun fi su ƙarfi, sun fi su komi. Su mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam 'yan kaɗan ne ko? To don haka suna ganin cewa ko sun zalunce su ba mai ƙwatan su, ba mai rama masu. Don haka kawai bari su zalunce su, su yi musu abin da suke so.
Alhalin ba su san Allah Maɗaukakin Sarki baya son zalunci, yana nan yana jiran azzalumi tun a duniya ma zai mishi uquba kafin a je lahira, wanda ƙarshe ya zamto Allah ya masa uquba ya halakar da su a bisa wannan zaluncin da suka yi ma raunana da suka zo suna neman su cece su, ya zamo sun samu rabauta a duniya da ranar gobe kiyama. To mun gode sosai da darussan da kuka fito mana da su. Za mu dasa aya nan sai wani lokaci ɗin za mu kawo wata kissa ɗin domin fito da wasu darussan da suke cikin kissoshi ɗin. Godiya da kasancewanku tare da mu masu kallon mu masu girma, sai mun haɗa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.